Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Daga satin yau zuwa satin gaba ko na sama za mu fara takardar electronic namu na uku. Don haka za mu gama abin da za mu yi cikin yau da satin gaba. Sati mai zuwa za mu fara takardar electronic namu na uku, wanda za mu fara magana akan capacitor. Don haka yau za mu yi abu mai muhimmanci, musamman ta wajen gyara abin da zai taimake ka, musamman maza, ta batir na sola ko na keke, wanda za ku ga kullum ina yi ko ina gyarawa, batir ɗin sola ko kuma batir na keke. A nan wajen muka ce yadda ake gane ƙarfin batiri da daɗewansa. Kana da batir na sola, kana so ya daɗe, ya kai maka awa kaza yana aiki. Kwanaki mun faɗa yadda ake calculation, lissafi. Abin da ya shafi ilimin kimiyya gaba ɗaya sai da lissafi, sai da calculation. In ba ku koyi maths ko ɗan kaɗan, kamar yadda kullum nake faɗa ma, mu ma ba iya maths muka yi ba, amma ɗan kaɗan da za ka iya yin lissafi wanda za ka kare kanka da shi, dole sai da lissafi. Ilimin science gaba ɗayansa, kimiyya, makanikanci ne, electronic ne, likitanci ne, menene, duka abin da ya shafi science, in baka iya lissafi ba, lissafi na maths, a ce ma kaza times kaza over kaza, in baka iya wannan ba, ba inda za ka je. Kwanaki mun yi sa ta yadda za ka yi lissafi a Ohm's law. Yau kuma za mu sake yin wani yadda ake gane ƙarfin batir da daɗewansa. An kawo maka batir, kana so ka gane awa nawa zai yi, yaya daɗewansa, za ka haɗa gidan mutane ne. Wannan darasi ne wanda ya shafe ku, ya shafi sauran mutane da nake so su karu da shi, ko kuma masu kawowa a ce a haɗa musu sola ko a haɗa musu keke, yadda batir ɗin keken zai daɗe. Yanzu wannan batir ɗin keke ne wanda yanzu aka ɗauko keken, kuna gani, na e-bike. Batir ne lithium polymer. Muna da lithium ion wanda kullum muke faɗa a cikin batir, su ne masu ƙarfi sosai, lithium ion. Akwai lithium polymer, wannan na cikin su a wanda ake sawa su tab ko kuma cikin power bank da sauransu. Irin wannan gashi nan guda 10, 36, an haɗa guda 10 in series ya zama 36. Guda 10 in series, 6 amp 36. Yanzu ana cewa in gyara batir ɗin nan, ta ina za ka gyara? Ta ya za ka tabbatar cewa kowane batir yana da ƙarfi? Daɗe wanda ya ba mamaki, wannan ya mutu, wannan ƙarfinsa kaɗan, wannan yana da yawa, wannan ya tafi gaba ɗaya, wannan yana da ƙarfi. Dole sai ka fahimce su kafin ka zo ka gyara shi ko kuma ka ce ya lalace. To ta yaya? Haka wayannan batiran ma za ku ga kullum ina canzawa. Wannan duk wanda na canza, wannan wanda nake sawa na Samsung, na ce original na Katuno, sai in cire nasu sabon wanda yawanci local ne, sai in sa musu na Katuno kuma original. Ta yaya za ka gane? In ba haka ba, ka dinga hada abu kana sa mutane asara ko kai kana asara. Wannan fa shi ma 21 a 650 batir ɗin, wannan kuma 16 a 18650. Ta yaya za ka gane? Yanzu batiran nan guda huɗu 12 volt na hada, amma gashi nan in ka sa mita zai nuna ma 7 volt ko 8, akwai wanda yake da matsala a ciki. Ta yaya za ka gane? Musamman kai da ka gama karatu, wata ran za ka je ko ka fara taɓe-taɓe, ko musamman ko ba na mutane ba, don kanka. Abin da nake gaba ɗaya kaina nake wa, wani in ya gani sai ya kawo ya ce shi ma a yi masa. Kaina nake wa, ko na keke na ko na sola ko ma me, in wani ya gani sai ya ce a yi masa, sai ka ga ana ta kawowa. To dole sai ka koyi irin wannan. Idan kana so ka gane ƙarfin batir ɗin, idan ba ka da, dole kana buƙatan abin aune-aune wanda za ka yi amfani da su. Bayan abin aune-aunen, sai ka iya lissafin nan kuma.
In an tashi tukun za ku sani. Bari in gama. Dole muka ce kana bukatan kayan awu wanda kwanaki mun nuna abin da ake cewa instrumentation. In kana karatun electronic, akwai ɓangarensa na musamman. Za ka ga wannan abu ne na awu, ma'auni ne wanda za mu yi amfani da shi in za ka auna wayannan batiran, ka gane ƙarfinsu, batir lithium, ka gane abin da ake cewa IR. Dole in kana haɗa solar a irin na zamani ka zama professional, ko kana gyara e-bike, ko kana harka da batir ɗin lithium na sa laptop, dole sai ya zama kana da irin wannan. Akwai kala da yawa, amma wannan upgraded one kuma yana da sauki, shi yasa na kawo wannan batir tester. Zai nuna ma IR na batir, internal resistance. Wannan kuma zai nuna ma na lead acid batir, lead acid batir mai nauyin can, da shi za ka auna ka gane ya mutu ko bai mutu ba, da kuma batir ɗin mota. Wani yana amfani da batir ɗin mota a jikin sola a gida, ko yana da mota, kullum batir nasa yana basa wahala. In dai kana amfani da batir ko ta wajen sola, asali batir ɗin mota ba a sa a sola, amma in dai akwai masu amfani da shi, dole sai ya zama da wannan za ka iya gwada shi ka gane ya mutu ko bai mutu ba. Na farko, a abin da ya shafi e-bike, za mu jinkirta, mun gama wannan za mu ɗauko keken mu auna ko mu yi wannan ka gani. Akwai abin da ake bukata a jikin batir kullum ka gane, akwai CCA. CCA, yanzu ba mu da batir ɗin mota, a jikin batir ɗin mota shi ake gani. Kana so ka gane batir ɗin nan, shin ko za ka siya ko za ka sayarwa wani, ko za a haɗa sola, ko za a yi amfani, zai daɗe ko ba zai daɗe ba, ya kusan mutuwa ko bai mutu ba, kwanakinsa nawa ne ya ƙare. Akwai abin da Bature yake cewa life cycle, daɗewansa, za a ce kwana nawa ne ya rage masa ya mutu, shekara nawa ne, wata nawa ne. Idan ka dubi jikin batir ɗin, musamman batir ɗin mota, za ka ga za a ce maka akwai abin da ake kiransa da suna name plate, kamar yadda muka faɗa. A jikin nan za ka ga an sa bayanai da yawa. Wataran kuma a nan, wannan batir irin na mashin, gashi a nan ɗin, wannan ba sa ba, na mota yawanci za a sa, ko a nan za a rubuta an batir ɗin babba ne. A ciki akwai abin da kake bukata, za ka ga voltage, za a ce 12 volt ne batir ɗin nan, kuma za ka ga CCA, ma'anansa cold cranking arm. Cold cranking arm, yadda batir ɗin haka in ya tashi zai iya tayar da mota ko ba zai tayar ba, zai tayar da mashin ko ba zai tayar ba, zai ɗauki abu mai nauyi ko ba zai ba. Da wannan ake gane, ana cewa CCA, cold cranking arm. Cold cranking arm za a rubuta a jiki, za a ce cold cranking arm na wannan batir ɗin dubu, misali a ce maka yana kaiwa 600, wataran a ce ma 800, wani a ce 1000, gwargwadon yawan cold cranking arm ɗin, gwargwadon ƙarfinsa. Idan kuma batir ɗin lead acid ne, wannan shi ake cewa lead acid, shi ma muna sa wa sola, ana sa wa keke. Yanzu wannan ma an cire a jikin keke, shi ma ga bayanansa, za a ce ma BRLA batir ko AGM, za ka ɗauka 12 volt, 12 amp, shi yana amfani da amp hour, amp hour, amp hour. Batir ɗin mota kuma fa CCA, cold cranking arm. Batir ɗin lead acid kuma fa amp hour. To duk lokacin da sai ka fahimci wannan, gashi nan 12 volt ne, amp hour sa kuma 12. Sai yanzu in sa a jikin mita zan gwada, ina gwadawa zan iya cewa wannan batir ɗin yana da kyau ko ya mutu ko saura kaɗan ya mutu, zai yi a sa a keke ko ba za a sa ba, a sola ya kamata a sa. Wannan mai shi ya sayi sabi katakar wajen guda shida, ya zamo masa asara, yanzu ya zo ya biya kuɗi ya ce a haɗa masa na lithium ion. Saboda baka sani ba za ka je ka zuba kuɗi ka saya, sai ka fahimci amp hour. In kai kuma mai gyara ne, kana da abin awu, sai ka auna. Na uku, kana buƙatan ka san IR. IR ma'anansa internal resistance, internal resistance, internal resistance, amp hour, amp hour, cold cranking arm, cold cranking arm. Abu ukun nan dole sai ka sani. To yanzu misali ina da batir, in dai batir ɗin lead acid ne, lead acid shine batir irin wannan mai nauyi, shi yana amfani da me? Da wannan yake amfani, cold cranking. In batir ɗin mota ne kai, cold cranking arm. In lead acid ne, wannan amp hour. In lithium ion ne ma, amp hour. To yanzu ba mu da batir ɗin mota, ba mu da batir ɗin mota. Salamu alaikum. Salam.
Ka zo za ka ga ka ce a nuna maka wajen abin nan, Kawu Mai Nama. Akwai wani musalla a abin nan daura da shi, ka ɗan tsaya wajen, yanzu yana cikin karatu tukuna. To yanzu ba mu da batir ɗin mota, da akwai batir ɗin mota da na nuna. Wannan kuma ya mutu gaba ɗaya, da ƙyar ne zai iya. Wannan shi babu batir a cikinsa, in ka sa batir ne kawai zai kunna. To yanzu wannan ɗin ya mutu gaba ɗaya, za ka sa positive a negative a negative, positive a positive, plus da minus. Kullum ina faɗa, in abu na DC ne, yanzu ba zai kunna ba. Me yasa? Batir ɗin nan yanzu sai dai a fasa shi kawai a sa Ajaokuta a yi wani abu. Ba yi da wani amfanin da zai, idan ya riga ya mutu gaba ɗaya. Yanzu bari, in dai batir ɗin mota ne kake so ka gane wa mutum yana yi ko baya yi, sai ka ɗauko batir ɗin motansa ɗin. Wani zai ce, "Tab, batir ɗina wannan yana yin kwana kaza, yana kunna min TV da fanka da waye." Ko in zai sayar ma zai ce, "Ai akwai ƙarfi, zai yi kaza." Kai kuma a sola kake so ka yi amfani. Batir ɗin mota ba a yi sa don sola ba, amma akwai masu sawa. To ya za ka yi ka gane tun da fari akwai ƙarfi ko babu? Sai in zo in sa minus nasa a minus wajen ja, plus nasa a plus, sai ka ga mitan nan ya kunna min. Yana kunnawa sai in shiga, sai in nuna ina ne cold crank amkin na abin nan ɗin mashin. In 12 ne sai in ɗauki 12. Sai nan sai in duba jikin batir ɗin nan, nawa aka rubuta a jikin batir, 600, 800, 900, sai in sa. Sai in akwai inda za ka rubuta, sai in sa. Menene ya rage? Shikenan, shikenan. Batir ɗin menene? AGM ne, BR abin nan RLA ne, kaza ne, duk abin nan nasa ɗin akwai. Shikenan, sai in ce enter. Sai ya jira lokaci kaɗan, sai ya kawo min fuskan, zai ce batir ɗin nan yanzu haka ya ci rayuwansa 70%, saura 30, ko 80% ko 90 ko 60. Wata ran ya ce ya ci 99, saura ƙiris yanzu ya rage a sa shi Ajaokuta. In ka siya, ka siya asara. Zai ce maka cajinsa kuma yana iya riƙewa, ko yanzu haka akwai caji percentage kaza. Shikenan, ka gama wannan nasa. Za ka iya fahimta, eh, ko da na siya ko da na ba wani, nan da lokaci kaɗan zai mutu, domin ya riga ya auna ma wannan. Idan kuma lead acid ne, kamar yadda muka faɗa, shi ma wannan ɗin yana auna lead acid. Za mu zaɓa a ciki, sai mu sa baki a cikin baki, sai mu sa ja a cikin ja. Za ku ga zai kunna min, gashi nan yana kunna, sai ya nuna min 12.55 volt, 12.55 volt. To ya zan yi? Sai in danna enter. Da na danna enter, sai ya ce min batir test, batir test, gwada batir. Sai in ce eh, number 1, enter, shiga. Sai ya ce min before charge ko after charge. Batir ɗin yanzu haka yana cikin wuta ne yana cajin, ko ka gama caji? A before charge, ban sa a wutan ba ma, yanzu nan gaba zan yi caji. Sai in danna, sai ya ce min batir naka ɗin wani irin kala ne, batir type. Ya ce min regular flooded ko AGM batir, EFB batir, gel batir, 12 volt lithium batir, wanne kake da shi? Sai in duba jikin, na ce AGM, AGM gashi a kai ma yake number 1, AGM batir. Sai na ce enter. Sai ya ce min to ka zaɓa, yana da cold crank arm, cranking arm ne, CCA ko SAE, duk wannan yanayin abin nan ɗin batir ne, ko JIS ko DIN, BCI ko NE ko IEC ko AM, AH, wannan kenan amp hour, ko MCA ko CA. Sai in ce nawa amp hour ne nake amfani da shi, gashi nan. Sai in ɗauka, sai in ce to shikenan, danna. Sai ya ce min batir ɗin voltage na 12 volt ne a can, amp nawa ne? Sai in duba jikin batir ɗin, 12 volt, 12 amp. Yawa, akan 12 zan iya kai shi ko ɗari nawa ne. Yanzu 12 ne shi ma, sai in ce ok, testing. Yanzu yana cewa bari zai gwada min, ya nuna min. Ya nuna, sai ya ce min healthy 0%. Wannan ta wajen lafiyan batir ɗin ya je ƙarshe. In ka sa yanzu waya za ka ga cira-cira akwai wuta, amma ya riga ya mutu, ya zo ƙarshe. Za ka iya sawa ka ɗan kunna gulob naka kaɗan haka, ya kunna maka wasu abubuwa, amma dan in sa a keke in hau in je wani waje, ya riga ya mutu, ba inda zai kai ni. Ina yin caji tuni zai ɗauke, ina yin caji. Kun ga ya ce min replace, ka canza batir ɗin nan, replace, ka canza. Healthy sa 0%. Sai ya ce min charge 75% a ciki, 12.44 volt. Za ka ga kamar yayi full, amma ba inda zai je. Sai ya ce min internal R, internal resistance kenan. Sai ya ce min 91.51 milliohm, 91.51 milliohm. A nan mun rubuta muka ce in dai lead acid ne, ana so milliohm nashi din ya zama ƙasa da 50, ƙasa da 50, ƙasa da 50 ya zama A kenan, excellence, yana da kyau, ƙasa da 50. In ya wuce 50 fa, 70, 100 har zuwa dubu kaza, ya zama, zai iya zama 150, 200, za mu ba shi darajar D, za ka ɗan lallaba ne da shi. In ya je irin a ce ya nuna ma 200, 300, 500, sai dai jefarwa. To yanzu sai ya ce mana internal resistance ɗin ba ƙasa da 50 ba ne, 91.51 milliohm. Don haka menene? Batir ya riga ya tafi. Ana so in lead acid ne ya zama ƙasa da 50. Gwargwadon yadda ya yi ƙasa da zuwa zero, gwargwadon darajar batir ɗin. In ya zama yanzu 50 ne, batir ɗin yana da ƙarfi. In ya zama 45, ya fi mai 50. In ya zama 40, ya fi mai 45, har zai zama 5. In ka gwada batir ɗin ka ga milliohm ɗin 5 milliohm, to wannan batir ɗin yana da ƙarfi kuma yana cire wuta mai kyau. A ƙarshe sai ce rated, abin da ya auna a ciki ya karanta. Sannan kuma misali in ni mai gyara ne, daɗin mitan nan, ina so in faɗa mutumin ga yadda na auna kayansa, ko kuma ya zo na auna masa, kawai ya biya ne ya kalli batir nasa, sai in ce enter, sai ya nuna min. Ana kiran wannan menene? QR code. Wannan abin akwai wasu nambobi a ciki, idonka baya kallo, wani sirri ne. Ni ma zan iya yin nawa in bari, ko kowa zai iya yin nashi. To ga wannan na kamfanin, sai in ɗauko waya na, sai a ce to in haska QR ɗin, dan saboda ina so in yi printing. Akwai irin wannan mitan wanda akwai printer a jikinsa, zai cire sai in nuna mai shi. Idan kuma nawan ba printer, akwai printer kanana da ake amfani da su yanzu, akwai QR code abin nan scanner, waya na zai nuna min yanzu, sai in ɗauki hotonsa in na sa. Wannan ba mai kyau ba ne. Kawai me nake so in nuna, in mai gyara ne kai ko kana so ka aje record ɗin ka gane batir ɗin nan yana da kyau ko bai da kyau, sai in ɗauki wannan sai in yi scanning kamar yadda ake flash da sauransu. Yawwa, gashi ya ɗauka. Kyamara na akwai ɗan matsala. Kawai da ya kalli namban ya haska. Yanzu zan iya tura wa wani ko zan yi printing, zan danna share nan ko in danna copy, sai in tura a printer na sai ya cire. Ga yanayin bayanan batir naka, ya ce replace batir, ka canza batir ɗin nan. Health nasa ya zama 0, charge nasa 73, internal resistance nasa 151.51 milliamp, rating nasa 156 amp ko amp hour. Shikenan, sai in ce share, sai in tura printer na, sai yi min printing, irin printer kanana na masu POS ɗin nan. Shikenan, sai in cire in ce to ga bayanan batir naka, wannan batir ɗin ba kyau, batir ɗin ya zo ƙarshe. Ma'ana in kana yin sana'a ko kana aiki irin wannan, ana so ka zama professional irin wannan, komanka da tsari, musamman ɗan boko ne ya ga kana yin komanka da irin wannan tsarin, ba da kai kake yi ba, ka ɗauki waya ka yi ka haɗa ka ce yana yi baya yi, ya mutu ko bai mutu ba, ka bi ka'idan bature. Gashi zan iya yin saving a cikin wayana ko in zamar da shi menene, in zamar da shi PDF, sai in tura duk wanda zan turawa ya kalli bayanan. Internal resistance, wannan mita da muke auna abu da shi na ana wanda ake kiransa multimeter, ba zai auna ma wannan abun ba. Zai iya auna ma amp ɗan kaɗan, zai iya auna ma voltage, amma ba zai auna maka wannan ba. Dole sai ka nemi irin wannan mitan wanda zai nuna abin nan resistance. Kuma shi amfanin internal resistance, za mu duba auna batir guda biyu wannan. Za mu auna batira guda biyu kamar haka, za ka ga dukka voltage nasu kala ɗaya.
Zan iya ɗauko multimeter, wani zai ga zai auna ma batir da multimeter ya baka, ba za ka iya gane ƙarfin batir da multimeter ba. Zan zo in sa ja a ja, baki a baki, zai nuna min gashi 2.24 volt ko kuma 3.6 volt ko ma 7, yawa 3.7 gashi nan. Idan na ɗauki wannan na auna ma, zai sake nuna min ba mamaki haka ɗin, yawa 2.8. Yanzu wanda zai hada ma keke haka ko mai gyara haka zai ce duka suna da kyau, duk suna da ƙarfi, amma matsalan ba voltage ɗin yake ba, IR, internal resistance nasu in ya zama daban-daban, za ka sa sai ka ga ɗaya yana zuke ɗaya, ɗaya yana zuke ɗaya, ɗaya yana yin zafi, matsaloli kala-kala. Kullum za ka ga ana surutu. Dole in kai mai gyara ne sai ka nemi irin wannan mitan. Sai abu na gaba, muka ce in dai lead acid ne, IR nasa ɗin ana so ya zama ƙasa da 50. In ya kai 50 ma ba matsala, za ka iya amfani da shi. In ya wuce 50 kuma, gwargwadon yadda ya wuce sosai, gwargwadon matsalansa. Ya je kamar yadda muka auna wannan, ya nuna min 91, kusan 100, batir akwai matsala. Ya zama 150, wani ma ya nuna ma 200, 300, batir ɗin condemn nasa ɗin har ya yi over. Sannan sai muka ce yawa ga na lithium ion. In kuma lithium ion ne, shi kuma ana so kullum ya zama IR nasa ɗin ya zama ƙasa da, kar ya wuce 50. In ya wuce 50, kar ya wuce 150, ya zama excellence kenan, A. Yanzu misali, shi kuma dole in sai kana da irin wannan mitan. Shi kuma ga nashi, in dai kana hada solar ko kuma kana hada batir, gashi na sa connector sa, shi yana aiki da batir. Zan kunna, sai in kawo nan wajen, sai in kawo batir ɗin kansa, gashi nan negative da positive, sai in sa. Idan na sa, sai ya nuna min, sai ya ce 43.74 milliohm. Ya ce milliohm 43, bai kai 50 ba ma. To wannan yana da kyau yadda ake so. Dama ana so ya zama 50, ko kuma ya wuce 50, 60, 70, 100, kar ya wuce 100. In ya wuce 100, kar ya wuce 150. In ya wuce 150, to ya shiga matsala, ya shiga ɓangare na biyu. 150 ba za a iya amfani da shi, amma bai da ƙarfi sosai. 250 shi ma za a ba shi matsayin abin nan B. In ya je har 350, za a ba shi daraja na uku, C. In ya kai har 500, ya zama D, ba kowa ne zai amfani da shi ba. In ya wuce 500 fa, sai jefarwa. Ana so ya zama 50 zuwa 100 zuwa 150. To wannan batir ɗin Samsung ɗin za ku ga 30 for abin nan, wannan ba ruwanka da zero, 43, 43.74 milliohm. To wannan batir excellence kenan. Voltage nasa kuma sai ya ce min 3.59 volt. To duk batir ɗin da zan haɗa keke da su, sai in haɗa irin wannan zan zaɓa. Zan zaɓi ƙarfin su ɗin gwargwado, ba ruwana da voltage. Zan duba IR ɗin, internal resistance ɗin, in ce wannan 43, wannan 45, wannan 47, duk dai suna tsakanin 40 da 50, 40 da 50. To idan na hada da su shikenan, ba matsalan komai. Amma na je na ɗauko wani mai 150, wannan kuma 50, wancan nashi ya kai 300, wannan 250, sai na hada kamar yadda suke yi. Idan ka hada wannan da shi, duk abin da ka hada shirme ne, zai dinga zukewa da wuri, ɗaya yana zafi, ɗaya yana gaba, ɗaya yi baya. Me yasa yanzu wayannan duka na cire? In ka ɗauki wannan zaka ga voltage nasu yana da kyau, sai dai kawai ka ba wa yara su yi amfani su kunna wani abu. Amma ta wajen internal resistance ɗin fa, ka duba 686. 600 ba, 6,856 milliohm. Milliohm 1000 shine ohm ɗaya, ma'ana kusan ohm 7. Ohm 7, an ce kar ya wuce milliohm ɗaya cikin 1000 shine milli. Ɗaya cikin 1000 muka ce shine milli. To kar ya wuce 50 cikin 1000. Shi wannan kuma ya kai 7,000. Kar ya wuce 50 cikin 1000, nasa kuma ya kai 7,000. Don haka menene? Ya riga ya zama condemn, sai jefarwa. Wannan amfaninsa, idan ka je ka sa wani, gashi yanzu na ga dama wanda bai sani ba zan sa masa, amma na cuce sa, na yi wannan. Ka gama sai ka zo ka zauna nan. Yanzu za ku ga wayannan Nan gaba zan hada batir ɗin keke 36. Wannan abun kwanaki ko na nuna muku me sunansa, na ce Pixar. Pixar, in kana so ka hada batira, gashi batir guda 30 ɗin nan duk na hada su. Kawai yanzu na zo walda, zan kama kansu in wawwalda. Wannan abin na Bature akwai tsada, shi yasa muka yi namu na wannan Pixar. Yanzu ko batir mai 100 zan hada, zan bubbuɗa shi kawai in kukkunce wannan buɗa. In batir mai 10 ne ma zan zuke shi haka. Gashi nan kai an hada positive positive da negative, positive da negative guda 10 a jere, parallel kuma guda uku uku, batira 30 zai ban batir ɗin irin wannan keken 36 volt, kuma zai bani 7.5 amp. Gashi zan hada. To kowanne yanzu external resistance ɗin na auna kala ɗaya ne, 50, 47, 48, 43, tsakanin 40 zuwa 50 ba matsala. Amma idan ka zo ka sa mai 200 a ciki, mai 150, mai kaza, shikenan ka hada, ka cuci mutane, ka bata. Yanzu kamar wannan yadda na faɗa, voltage nasu duk iri ɗaya, amma ka auna external resistance ɗin na wani ya yi over sosai. Ina ga wannan ne da na duba ko wannan a cikinsu ya mutu. Don haka yanzu duk yadda kai caji, an jima kaɗan zai ɗauke ɗaya, zai zuke ɗaya. Don haka dole sai ka nemi, in kana haɗa sola, musamman irin da batiran nan na lithium ko kuma kowane irin batir ko na lead acid, ko kana gyaran sa, dole kana buƙatan kayan aiki. Wayannan mitan, duk da ko a ce suna da tsada, idan kana da shi zai sauwaka ma abubuwa da yawa. Lithium ion kar ya wuce IR nasa. Me IR muka ce? Internal resistance. 150 batir normal za a iya amfani, amma ƙasa da 150 shi aka fi so. Kamar yadda na auna wannan yanzu ya nuna mana 43. In ya zama 40 ma to za ka ga yafi wannan. In ya zama 30 ya fi wannan gwargwado. In ya je 250 ma za a ce B, ba abin nan. In ya je 350 C, in ya kai 500 D, in ya sama da 500 sai dai ka jefar. Yanzu wannan ba ma 500 ba, da na auna nawa ya nuna min? 6,000. 500 ya lalace, wannan kuma sai ya auna 6,000. Amma yanzu hakan ka sa voltmeter zai nuna ma akwai wuta kuma. To haka za ka je a sayar ma, sai a ce yana da kyau, akwai wuta, amma ba irin wannan wutan ake buƙata ba, wutan da wannan zai nuna ma da zai daɗe. Yanzu in ka haɗa batir 1000 ka sa wannan guda ɗaya a ciki, duk zai iya ɓata musu lissafi. To abu na ƙarshe da za mu yi, yadda ake gane ƙarfin batir da daɗewansa. Za mu takaita a nan, sai mu sake yin darasi ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan ɓangaren, za mu yi na biyu.